Nasara ta mu ta jihar Kebbi baki ɗaya. Kamar yadda ka gani kuma, jam'iyyar PDP ta zaƙulo 'yan takara cikin faɗin jihar Kebbi waɗanda 'yan takara masu nagarta. Duk inda ka duba inda an ka yi zaɓuka nan jiya, za a ga waɗanda an ka zaɓo mutane na masu nagarta, mutane na
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Madalla, kun ji cewa a jiya ne jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ta gudanar da zaɓen share fage na 'yan majalisun jiha. Zaɓen dai an yi shi ne bisa ga limana, natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Kazalika, Honorable Abubakar Ɗan Sabo shi ne ya lashe wannan zaɓe. Jim kaɗan bayan fitar da sanarwar ta lashe wannan zaɓe, muka yi nasarar zantawa da shi Honorable Abubakar Ɗan Sabo, ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance.
Sunana Alhaji Abubakar B. Sabo daga nan birnin Kebbi.
To, ranka ya daɗe, duba da cewa a jiya ne aka yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP wanda yake Allah ya ƙaddari kai ka lashe wannan zaɓen. Me za ka iya cewa game da wannan nasara da kai?
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin ikonsa ya ƙaddaro jiya jam'iyyar mu ta PDP ta gudanar da zaɓuka na share fage ga 'ya'yanta waɗanda ke takarar kujeru na majalisar dokoki a faɗin Najeriya baki ɗaya. Bisa ga haka kuma an gudanar da wannan zaɓe kamar yadda aka yi ko ina cikin Najeriya, an gudanar su a nan jihar Kebbi, inda Allah ya ƙaddari aka yi lafiya lau kuma aka ƙare lafiya lau. Kuma jam'iyyar PDP ta gwada mutane cewa ita ta jam'iyya ta 'yan siyasa wadda ta san mutuncin 'yan siyasa, wadda ke ba 'yan siyasa dama su gwada ko kuma su tallaci kansu ga jama'a, su ko mutane, al'umma da jama'a su zaɓi ko kuma su tantance su ɗauki waɗanda suka ganin suna da kuzari da zimma da himma ta su kawo ci gaba ga al'umma da yanki da kuma jiha baki ɗaya. Kuma an yi wannan zaɓe lahiya lau, an ƙare lahiya lau, kuma Allah ya ba mu nasara. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa wannan nasara ta mu ta jihar Kebbi baki ɗaya. Kamar yadda ka gani kuma, jam'iyyar PDP ta zaƙulo 'yan takara cikin faɗin jihar Kebbi waɗanda 'yan takara masu nagarta. Duk inda ka duba inda an ka yi zaɓuka nan jiya, za a ga waɗanda an ka zaɓo mutane na masu nagarta, mutane na waɗanda a tare da al'ummarsu, mutane na waɗanda ba su ɓoye ma al'ummarsu, waɗanda a tare da su dare da rana. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To, ranka ya daɗe, duba da cewa matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Gashi yanzu ka zama ɗan takara zaɓaɓɓe na jam'iyyar PDP a zauren majalisar jiha. Wani irin tsari ko shiri za ka yi ga matasa?
Alhamdulillah, ina tabbatar muka cewa mu matasa muke, mun san abin da ke damuwan matasa. Jam'iyyar PDP jam'iyya ta wadda kullum tana hitowa da programs, kamar wato tana hitowa da wasu jadawali na abubuwa waɗanda ke kawo ci gaba da kuma kawo matasa kusa da samun matasa aikin yi. Inda an ka hito, ka gani jam'iyyar PDP, lokacin da PDP na mulki babu matasa zazzaune ba su da aikin yi. Turan da jam'iyyar APC ta kafa gwamnati, duk faɗin Najeriya babu wani matashi da aka ba aiki. Shi yasa yana cikin dalilan da ya muka ga ya kamata mu matasa mu koma jam'iyyar PDP, don ita a jam'iyya wadda adda manhohi na ƙwarai zuwa ga matasa. Kamar ina iya baka bayani, ina cikin zauren majalisa shekara ta 2011 zuwa 2015. Na san da jam'iyyar PDP ta samu matasa da al'ummar jihar Kebbi sama da mutum 5,000 ayyukan yi cikin jihar Kebbi. Amma turan da jam'iyyar APC ta taho, duk ta ruguza wannan abin.
Kuma tun ran da gwamnatin APC ta kafa ta jihar Kebbi, babu wasu matasa da an ka ba aiki bayan malamai da an ka ɗauka malami guda 2,000 cikin jihar Kebbi. Amma duk wata ma'aikata da ma'aikata matasa a daidai a sa, kuma babu matasan da ba a ɗauke su aiki ba. Saboda haka jam'iyyar mu ta PDP shirye take, tana da ƙoƙarin yanzu abinda muka ƙoƙarin mu yi reviving, mu farfaɗo da matasanmu da an ka yasuwa, aka yi tabbatun su suna zaman banza, zaman kashe wando, ba su da ayyukan yi. Ba maganar a ɗaukar tallafi na 30,000 a ba mutum na a taimako ba, kamar yadda ita jam'iyyar APC ga yi. Mu aiki aka ba mutum, kowane wata mutum na da abin da yake kuma yana da bagire ga abin da yake yi, samu abin da ya ci da kuma abin da ya taimakon wasu al'umma. Saboda haka mu shirye muke, in Allah ya so matasa za su dara.
To masha Allah, ranka ya daɗe, muna godiya da fatan in mun sake. To madalla, masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.